Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ɗalibar da ta yi nasara a gasar Turanci na duniya, Nafisa Abdullahi, ta ziyarci Sheikh Ali Isa Pantami. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. A ranar Juma'a da ta gabata, ɗaliba mai shekara 17 daga jihar Yobe, Nafisa Abdullahi Aminu, ta kai ziyarar godiya ga Profesa Ali Isa Pantami akan goyon baya da jagoranci da ya bata. Nafisa ta mika masa lambar yabo da ta samu a gasar Teen Eagle Global Final ta 2025 da aka gudanar a London, inda ta zama ta ɗaya a duniya a fannin harshen da ta doke sama da ɗalibai 20,000 da ƙasashe 69. Ɗalibar, wadda ke karatu a Nigeria Tulip International College, ta yaba wa Profesa Ali Isa Pantami tare da roƙon ci gaba da shirya daga gare shi a fannin addini da kuma karatu. Profesa Pantami ya nuna farin cikinsa inda ya gode wa iyayenta, malamanta da masu kula da ita, sannan ya bai wa Nafisa sabuwar kwamfuta mai ƙarfin HP laptop tare da wasu muhimman littattafai da shawarwari masu amfani ga rayuwarta. Iyalin Profesa Pantami sun ƙarfafa mata gwiwa da ci gaba da karatunta har ta kai matakin digiri na farko, na biyu da na uku, wato PhD, inda suka ce al'umma na matuƙar buƙatar ci gaban ilimi mata a wannan lokaci. Profesa Pantami ya amince da ci gaba da kula da Nafisa a matsayin wata mai hazaka da ke da makoma mai haske. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.